Sauraka ɗan adam cikin damuwa yake, kuma babban abin da yake ƙara wa ɗan adam damuwa da tararrabi da tsoro shine burace-burace da yake zuciyarsa. Ɗan adam da wuya ka raba shi da buri. Akwai hadisi sahihi a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Mas'ud shi ma, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da misalin yadda ɗan adam yake a wannan duniya. Ya yi zane wanda yake mai murabba'i, sannan sai wani dogon zane a cikinsa wanda har ya fita daga cikin wannan murabba'in, sannan ya wasu ‘yan ƙananan zane a damansa da hagunsa. Ya ce to haka ɗan adam yake a cikin wannan murabba'i da ya zana. Ɗan adam a cikinsa haka yake. Wannan abin da yake zagaye da shi na murabba'i ajalinsa ne. Wannan kuma dogon abu wanda har ya fita daga cikin ajalin nasa burinsa ne. Ma'ana burinsa ya fi ma shekarun da Allah ta'ala ya yanka masa a duniya. Har ya mutu yana buri, babu wanda zai ce ya gama samun abin da. To ga ɗan adam nan ajalinsa na kewaye da shi, akwai farawa akwai ƙarewa, ba zai wuce wannan bodar ba, amma burinsa ya fita ya wuce boda. Sannan ya ce wannan 'yan zanunnukan da suke gefe su kuma al'amura ne na matsaloli da suke ta kawo wa ɗan adam hari a cikin ƙoƙarin ya zai cimma burinsa. In ya ƙetare wannan ba zai ƙetare wannan, in ya ƙetare wannan sai wancan ya kai masa hari, haka hatta ya tiyahu ajalu. To kaga wanda yake cikin irin wannan yanayi dole ne ta haɗuwa da damuwa, ta haɗuwa da damuwa. Saboda dole akwai damuwar da take tare da kowanne, sai dai kawai ta wani ƙarama ce in ya kwatanta ta da ta wani. Kuma duk damuwar da kake ciki in ka duba ta wani sai kaga cewa taka karama ce. Ba za ka taɓa ganin cewa kai kaɗai ne ƙarshe ba, sai dai in ba ka dubi damuwar wasu ba. In ka dubi ta wasu to su za ka cewa to akai akan taka da akai ka waccan gara a bakka a wannan. To shi yasa masu tawakkali da godiya da mai da al'amarinsu ga Allah suke rayuwa cikin sa'ida. Saboda me? Saboda kullum suna duba yawan ni'imomin da Allah ya musu ne. Kamar yadda muka faɗa, duk irin abin da zai same ka in ka lissafa ni'imomin Allah da ya yi maka sai kaga sun fi yawa. To ya za a yi ɗan kaɗan ya gallabi mai yawa? Ya kamata mai yawan nan ya zama ya gallabi kaɗan ɗin. Idan wani abu ya same ka na damuwa, zauna ka lissafa kuma ni'imomin da Allah ya maka, waɗanda wasu da yawa ba su da shi. Ka ganka idanunka biyu, wani yana nan ya makance. Ka ganka kafafuwanka biyu kana ta yawonka gudul gudul, wani yana nan ba shi da kafafuwan, wani sun shanye. Ka ganka da lafiyarka, wani yana nan kwance baya da lafiya. Kai watakila damfarar ka kawai aka yi, yan kuɗaɗenka ne a kasuwa aka damfare ka. To amma ga lafiyarka, cikakken halittarka da Allah ya maka duk suna nan, ba a damfare ka komai a cikinsu ba. To ya za a yi wancan 'yan kuɗaɗe waɗanda da baka da su ka same su, ba wanda aka haife shi da kuɗi a hannunsa, a nan ya zo ya samu, ko ta hanyar sana'a, ko ta hanyar kyauta, ko ta hanyar gado, ko wani abu irin wannan, kuma nan zai basu. To don menene zai kashe kansa akan abin da ya san cewa zai tafi ya basu?